Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 28 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 29. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Cikin hanzari Zax ya iso gidan cikin tashin hankali, da taimakon Ubangiji ya yi ya ƙaraso gidan lafiya. Sanye yake da kayan bacci, ko brush bai yi ba. Aizat na kiransa ya taso daga bed ya taho. Tun kafin ya iso gidan yana mota ya kira Dr. Salma ya ce su haɗu a gidan jiya da taso. Duk da Aizat bai gaya masa me ya faru ba, amma ya san abin da zai faru. Duk mai hankali ai ba sai an masa dogon bayani ba. Ya tabbatar da haka ne tun a ganin irin yadda Aizat ke rawa, ya tabbatar ma da Zax dole sai ya ma Momi lahanin ɓanna. Aizat ne zaune still kansa na kan cikinta, sai kuka yake yi, ya rasa ya zai yi da ita. In ya taɓo can sai ya dawo ya taɓo nan. Gabaki ɗaya dai ya rasa ina zai sa rayuwarsa. Har yanzu kamar ba rai jikinta. Lokaci ƙanƙani ya kuma fita a hayyacinsa. Idanuwansa sun yi jazur kamar gauta. Sumar kan nan nasa ya yi buzu-buzu kamar sabon kamun mahaukaci. Ji yake yi kamar ransa zai tsage. Ga ta kwance ba kaya, amma sam ya kasa rufa mata ko bedsheet ne. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shine ganin yadda har yanzu jini sai zubowa yake yi kaɗan-kaɗan daga ƙasanta. Sai yanzu ya kula da yadda gabanta ya yi kaca-kaca. Da ya gani ba ƙaramin mummunan tashin hankali ya shiga ba. Ya riga ya sadaukar kawai ya kashe ta garin son zuciya irin nasa. Bai taɓa nadamar cin gindi ba a rayuwarsa, amma yau ya yi nadama ya fi a ƙirga. Daɗi ya ja shi ya haukata sa, ya sa ya mance ma sabon gindi yake ci. Shi wallahi ya sha gogaggen gindi yake ci. Bai taɓa jin daɗi mai daɗi nata ba. Har yanzu da yake cikin tashin hankali marasa zuwa kan kaciyarsa ba su daina amsa kowar daɗin da ya ji ba a gindinta. Yana nan zaune ya ƙanƙame ta yana kuka kamar zararre, sai sambatun hauka yake yi. Yana ƙwalo mata kira, shi da a ce lafiya lau take so yayi yana sauka a kanta in yayi sallah ya koma ya ci gaba da caccakar. Amma gashi son zuciya ya ja masa. Kamar daga sama ya ji ƙofar falon na ruri, saboda ba a iya shigowa falon dole sai inda wani na ciki sai ya buɗe ma na waje. Aizat ne kawai ke shigowa ta ƙofar direct saboda ƙofar da yatsan shi take amfani. Zumbur ya tashi ya ɗauko jalabiyarsa ya saka. Kana ya fito falo yana tafe yana tangaɗi. Sau huɗu yana kusa faɗuwa. Sai sauri yake yi ya isa ga ƙofar falo saboda ya san Zax ne ya zo. Don haka a guje ya buɗe masa ƙofar falo. Zax ya shigo cikin falon haɗe da tsirawa Aizat idanu. Lokaci ƙanƙani ya ga ya canza masa, ya zama kamar ba shi ba. Nan Zax ya ƙara tabbatar da da gaske gindin ya ci. Har wani fresh ya ga yayi duk da baya hayyacinsa. Zax bai taɓa ganinsa yana kuka rashi-rashi ba sai yau. Sannan bai taɓa ganinsa a tashin hankali da ke bayyana kan fuskarsa ba a halin yanzu ba sai yau. Don haka Zax ya tabbatar da abin da ya wuce tunaninsa. Na kashe ta garin son zuciya irin nan. Ban san ya zan yi ba Zax. Kashe kaina zan yi wallahi in dai Momi ta mutu ta bar ni. Su ne kalaman da suke fitowa daga bakinsa yana matsar ƙwalla. Ya yi kuka har ya idanuwansa sun gaji da kukan da ya yi. Ya juya kamar mahaukaci. Bai jira me Zax zai faɗa ba ya nufa cikin ɗakin da Nabila take. Zax ya biyo shi a baya yana faɗin, "Subhanallah, mutuwa kuma? Insha Allahu ba za ta mutu ba. Na kira Dr. Salma na ce ta zo yanzu yanzu ma za ta zo ta duba ta. Ka kwantar da hankalinka dan Allah." Zax ya faɗi shi kansa kawai ɗaurewa yake, amma ganin tashin hankalin da ke kan fuskar Aizat ba ƙaramin haifar ma da Zax ɗin tashin hankali ya yi ba. Aizat ya juya daidai sun iso ƙofar ɗakin ya kalli Zax ya ce, "Ka ƙara kiran doctor ɗin ta taimake ni ta zo. Ko kawai In ɗauko ta mu je asibitin, bari kawai in ɗauko ta ka kai mu asibiti. Yadda yake maganar dole ya tabbatar da mai saurare sam ma baya hayyacinsa, ya rasa ma ta ina zai fara. Zax da zuciyarsa ta ƙara narkewa a tausan Aizat saboda duk ya zama kamar babban mahaukaci. Ga zuciyarsa na ta bugawa da sauri da sauri. Ka kwantar da hankalinka please, na riga na kira Dr. Salma. Kafin Zax ya ƙarasa aka yi knocking ƙofar. Da hanzari Zax ya isa ƙofar falon ya buɗe yana faɗin, "Dr. Salma ce." Ya buɗe ƙofar nan Dr. Salma ta bayyana riƙe da kaki da wayarta da wani box mai kyau wanda ke ɗauke da kayayyakin aikinta. Duk da bata san dai na menene ba, bata san menene ba ta sha ko ciwon ƙafar ne ya tashi ko wata kwalbar ta ƙara takawa. Ita da Zax suka ƙaraso corridor ɗin, tuni Aizat ya koma ciki ya ganta yadda ya bar ta, haka ya dawo ya ganta kamar gawa. Da a ce hannunsa lafiya lau yake da tuni ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Wasu ƙwalla masu zafi na tsananin tausanta suka wanke idanu. Ki haƙuri don Allah Mommy, ya faɗi haɗe da ƙarasawa ya tallabo face ɗinta ya manna mata kiss, ya rungume ta jikinsa kamar mahaukaci. Sai ya ji ana knocking ƙofar ɗakin, ya san Zack ne da doctor ɗin da ya ce su ƙaraso. Ya miƙe cikin hanzari ya ɗauko jallabiyarsa, da ƙyar ya iya sa mata saboda azabar zafin da hannunsa ke yi. Ko sadda ya ji ciwo bai ji zafin da yake ji yanzu ba, amma sam zafin bai damunsa a zuciya kamar yadda ganinta a kwance kamar ba rai ke ɗaga masa hankali. Ya gyara mata rigar sosai ta fara ko'ina a jikinta ta rufe. Kana ya miƙe ya kalle ta, sam baya so ya yi asarar second ba tare da ya kalle ta ba. Ya isa ƙofar ɗakin ya yi typing password ɗin ta buɗe ƙofar, hannunsa sai rawa yake yi. Dr. Salma Zax ya yi hanzarin juyawa ya ce, "Bari in koma falo. Allah ya sa mu ji komi normal." Aizat ya amsa da amin. Still sai ƙwalla yake. Dr. Salma hankalinta ya tashi ganin babban mutum kamar wannan yana kuka. Ta gaida sa, ina sam bai samu damar amsa ba. Ya nuna mata inda Nabila ke kwance kamar matacciya. Dr. Salma ta zaro idanuwa cikin hanzari ta ƙarasa kanta ta kamo hannunta ta riƙe. Aizat da ke kallonta sai ya ga ta saki hannunta ta ce, "Ta rasu ko?" Ya ce, "Ta rasu ko?" Dr. Salma ta girgiza masa kai alamar a'a, ta ce, "Doguwar suma ta yi, bari in mata allura za ta dawo hayyacinta." Dr. Salma ta ƙarasa maganar da kwantar masa da hankali. Wani nan nauyin ajiyar zuciya Aizat ya sauke haɗe da hamdala a zuciyarsa. Da Allah ki taimake ni ta dawo normal, wallahi ina azabar santa. In ta mutu ni ma mutuwa zan yi har abada. Ya faɗi ga baki ɗaya baya cikin hankali. Dr. ta ba ni da allura, bari in sa a kawo min. Doctor ta ƙarashe tana ƙarasowa ƙasanta ta yaye rigar jikinta domin ta duba ƙasanta da tun shigowarta ta ga tana jini. Nan ta ga tashin hankali, ƙasanta ya yi fata-fata. Ta lumshe idanuwa haɗe da cewa, "Kai!" A bayyane ta juya ta kalli Aizat wanda ya yi saƙe-saƙe da ina rashin kunya. "Wallahi mistake ne," ya faɗi idanuwansa suka narai-narai da hawaye. Kan dai Salma ya kuma ɗaurewa, ta kasa fahimtar komai. Ita ta sha aiko fyaɗe ɓarayi suka yi shigo suka mata saboda yagewar da ta yi yayi yawa. Bata ce komai ba saboda ba ta da hurumin cewa komai. Daga wayarta ta yi ta kira wani nurse da ke aiki asibiti da take ba jimawa ya iso gidan da duk abubuwan da za ta buƙata. Allura da za ta farfaɗo ta fara mata, nan da nan ta farfaɗo ta fara sauke ajiyar zuciya. Nan ta dawo ƙasanta ta buɗe ƙafafuwanta duk Aizat na tsaye. Da ya ga numfashinta ya dawo normal na nutsuwarsa ta dawo jikinsa, sai binta kawai yake yi da kallo. Tausayinta na ratsa shi duk inda doctor ɗin ta yi shi ma nan biye da ita. Doctor ɗin ta mata allurar kashe zafi kana ta fara ɗinke mata inda ya kece a gabanta, inside and outside. Sai da ta ɗinke tas, da ƙyar Aizat ya bari ta ɗinke saboda har zuciyarsa yake jin zafin ɗinkin. Ita kanta duk da an mata allurar bacci mai nauyi sannan aka mata allurar kashe zafin, amma har motsawa take yi saboda zafin ɗinkin. Har wasu siraran hawaye sai da suka wanke fuska da gefen idanuwanta. Shi kansa gugan sai da ya yi mata ƙwalla, ya wahalar da ita sosai, ya ji tausayinta sosai, ya nadamar cin gindinta sosai. Dr. Salma har ta gama mata komai tana tunanin tunani ta tabbatar Aizat ne ya aika aika saboda ganin yadda yake rawar kai a kanta. Tun jiya ta kula da haka Da ta zo duba mata ƙafa. Ganin ba shi da lafiyar hannu ɗaya ya sa Dr. Salma ta matsar da Nabila ta cire bedsheet ɗin gadon wanda ya ɓaci da jini. Ta cire mata kayan jikinta da taimakon Aizat ya kawo mata ruwan ɗumi sosai da towel ta goge mata ko ina na jikinta. Ya ɗauko wata jallabiyar aka kuma sa mata. Sai ajiyar zuciya da shashshekar Nabila ke saukewa. Time to time na kuka da ta sha haɗe da azabar da take ji. Ɗauke ta Aizat ya yi daga bed ɗin. Dr. Salma ta shimfiɗa wani bedsheet ɗin ya dawo da ita ya kwantar da ita. Dr. Salma ta wanke bedsheet ɗin da rigar da aka cire ma Nabila wadda ta ɓaci. Aizat ya dinga mata godiya. Dr. Salma ta ce, "Ba komai ranka ya daɗe. Za ta iya farkawa zuwa ƙarfe 2 ko after. Zuwa gobe zan dawo in ga ya jikin nata. Ga magungunan da za a bata in ta farka." Ta ƙarashe tana nuna masa bedsheet ɗin inda ta ajiye su. Aizat ya kalli magungunan kana ya kalli time ya ga ƙarfe 11 ne ya ce, "Allah ya sa ta farka lafiya. Ni ma hankali na sai ya kwanta, insha Allahu za ta farka lafiya." Cewar Dr. Salma da zuciyarta ke ƙara shiga nazari akan Aizat ya ce, "Allah ya da." Doctor ta amsa da amin. A tare suka fito falon da Dr. Salma. Zas da yake zaune a falo har yanzu a yadda Zas ya ga fuskar Aizat ya tabbatar da jikin da sauƙi. "Ya mai jiki?" Zas ya tambaya. Aizat ya amshe da sauƙi. Ta dawo hayyacinta, ashe suma ta yi amma da sauƙi insha Allah. Zas ya jinjina. Aizat ya amshe, "Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya bata lafiya." Aizat ya amshe da amin. Dr. Salma ta ce, "Ni zan wuce. Allah ya ƙara sauƙi." Aizat ya kuma mata godiya sosai, ya ji daɗi abin da ta masa na kula masa da gimbiyar da ta yi. Ya gaya ma Zas a mata babbar kyauta. Ta yi godiya sosai cikin ladabi ta fice. Zax na shirin binta shi ma ya bar falon. Aizat ya ce, "Ka kira doctor ɗina, wallahi hannun nan ne ke min zafi sosai." Zax ya ce, "To ko ka buge hannun ne?" Aizat ya watsa masa harara ba tare da ya ce komai ba, dan ya fuskanci kamar akwai iskanci a tambayar. Zax ya yi murmushi ya fice a falon zuwa compound. Ya isa motarsa da ke kusa da motar Dr. Salma. Ta buɗe murfin ƙofar fannin direba ya ƙaraso ta zubo masa idanuwa ya yi murmushi, dama ya ga alamar akwai magana akan fuskarta. "Kana wani ɗaɗɗaurewa saboda ba ka san in maka magana akan gaskiya ta ko?" Cewar Dr. Salma da ta yi magana tana tsare gida. Assalamu alaikum 'yan uwana mata. Ga wadda ta samu matsala akan buɗewar gaba, to albishirinku, ko in ce albishirinki, to ga wani ingantaccen maganin matsi wanda sha yanzu ne nan take magani yanzu. Duk guda akan 1000 yake. Yana tightening ɗin gaba sosai wanda babu ruwanki da tahiya a yi miki surgery ko kuma a zo a yi miki ɗinki ko kuma a yi miki ko kuma ki tai asibiti a je a ɗinka ki, ba ki ba wannan. Shi wannan kawai matsa gabanki zaki, kuma baya da wani side effect. Zaki matsa gabanki na tsawon minti 30. To idan kika wanke shi da ruwan zafi, ina mai tabbatar miki da cewa ko yatsanki ƙarami ba zai shiga ba. Ki tuntuɓe mu da namba kamar haka: 070 57 80 44 95. Wannan magani garanti ne. Idan kin ji ana magana garanti, garanti ne kuma baya da wani side effect. Sai na je ki.
Humming kawai Zax ya yi tare da cewa, "Mu bar maganar kawai. Nan mu ci gaba da abotarmu." Dr. Salma ta amsa da, "Tun da ka cuce ni ba, ai wallahi kai da kanka ka san baka isa ba, ka yi kaɗan." Ta ƙarshe maganar ta cikin zafin zuciya. Zax ya kalle ta daga sama har zuwa ƙasa, tana da diri sosai, shi dai tana masa kyau over. "Me yasa wai bayan kin bar maganar nan kuma kika dawo da ita yanzu?" "Na bar ka ne na ga gudun rawanka. Ka san ni ba 'yar iska ba ce wallahi, tunda ka fara sai ka idasa." Tana gama faɗar hakan ta faɗa motarta ta ja ta fice a gidan. Duk Zax na tsaye yana ƙaunarta sosai, sharrin shaiɗan ne ya kai sa Ga kusantarta. Zas yana biye-biyen mata akasin Zas da mace ɗaya ya taɓa bi da sunan zina. Ƙaddara ce ta kai sa ga keta ma Dr. Salma haddi a tsakiyar ɗakinta na gidansu. A da kullum cikin zuwa gidansu yake, in ba ta da aiki sai su wuni ɗakinta suna hira. Ranar da ya ci sa'a ba kowa a gidan, shaiɗan ya ziyarce su, kawai ya afka mata. Shi ya fara saninta a matsayin mace. Tun daga ranar ta tsane sa, ta daina sakar masa fuska. Sai daga baya ne ya dinga rarrashinta, ita kuma da yake tana son shi shine ta haƙura, amma so take yi ya aure ta kawai, ba wanda za ta je ma da rabin gindin gida. Zas ya ɗauko ɗayar waya a motarsa ya kira Dr. Hafiz, ya sanar masa da ya zo gidan yanzu saboda hannun Aizat ɗin na zafi. Zas ya dawo falo ya ga Aizat ɗin bai nan, tuni ya koma ɗakin ya je ya yi wankan tsarki. Ya yi sallar asubahi, bai taɓa sallar asuba a makare ba sai yau. Ya jima yana istighfari kana ya dawo kusa da ita ya zauna kan bed ɗin ya duƙufa kallonta. Nan da nan ya tsinci kansa da murmushi, sai murmushi kawai yake yi. Ba jimawa Dr. Hafiz ya zo falo, aka masa allurori, aka sa masa drip, ya riƙe drip ɗin da hannunsa ya nufi ɗakin da take. Har yanzu bacci take. Daman ya ce already kar a sa masa abin da zai hana sa bacci saboda so yake ya dinga ganin ta yana jin daɗi. Bata dawo hayyacinta ba sai after 2. Zuwa lokacin drip ɗin hannunsa ya ƙare, tuni ma ya cire. Har ya tashi ya sallar azahar ya dawo, ba jimawa shine ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta, nauyin idanuwanta a kansa ya yi mata ƙyar da idanuwa, ko rintsa ido bai yi ba tun ɗazu. Sai kallonta yake, tana kallonsa, ta tuna da azabar da ya gana mata. Nan da nan ta ji gabanta kamar an ɗaɗɗaure sa, gabaki ɗaya jikinta ciwo yake mata, ba kamar ma ƙasanta. Wani azababben zafi ya ratso ta, ta ji har ƙafafuwanta zugi suke mata. Nan da nan wasu ƙwalla na azaba suka wanke mata kunci. Ba san Aizat ya tsane ta ba sai jiya zuwa yau. Gabaki ɗaya jikinta kamar ba nata ba. Shi kuma Aizat yana ganin ta buɗe idanuwanta, farin ciki ya lulluɓe ta. Sannu Momi, sannu farin ciki na, sannu zuciyata, sannu mai ramin daɗi, sannu mai tsokokin laushi. Na gode, Allah ya miki albarka, wallahi gindinki mugun daɗi ne da shi. Na ji daɗi kin sa ni a farin ciki mara yankewa, kin sa na ji daɗin. Baki ji me na ji ba a burana. Ya ƙara shi yana shafo mata nono da hannunsa mai lafiya. Tana kallonsa ta ƙara matsar ƙwalla, ko motsin kirki ta kasa yi. Gaskiya rashin imaninsa ya yi yawa. Ya gama wahal da ita, ya sa ta a masifa. Yanzu kuma ya dawo yana taɓa mata nono. Gashi ba halin ta ture masa hannu, tsoro yake bata sosai, yanzu gabaki ɗaya ta tsane sa. Ki yi haƙuri Momi, ba zan sake ba wallahi, daɗi da na ji ne ya sa na yi ƙarfin nan da 3 days. In kika warke a hankali zan yi. Nan zuwa dai nan da 3 days aikin warke. Na miki alƙawari. Ɗan kan kaciya ta kawai zan sa zuwa nan da 3 days ɗin. Ai ni ma na shiga tashin hankali, yanzu hankali zan dinga sawa, rabi zan sa in ciki. Ki haƙuri. Ɗauke idanuwanta ta yi a kansa saboda zallar baƙin cikin da ya tokare mata zuciya. Wato haka ma yana tunanin zai ƙara yi nan da wasu lokuta. Da a ce bai dasa mata tsoronsa ba saboda cin da ya mata, da sai ta zage shi wallahi. Ji take yi kamar ta rufe sa da duka. Ta fashe da kuka mai sauti. Ganin hakan ya sa ya tashi zaune akasin da da yake kwance. Ya fara rarrashinta. Ya taimaka mata ta tashi saboda ba yadda za ta in bai taimakon sa ba za ta iya tashi ba. Da ƙyar take tafiya, tana takawa, tana cizar yatsa, tana yarfa hannu, sai sannu yake mata har suka iso toilet. Sai haɗe rai take yi. Ya yi kissing wuyanta, ya ɗago idanuwanta cikin nasa, ya lumshe idanuwansa, ya yi murmushi ya ce, "Wallahi Mummy, gindinki na da mugun daɗi. Ke kin ji ruwa har iya iyo na dinga yi. Baki ji wata fadama da na shiga ba. Zan yi fitsari," ta faɗi tana ƙoƙarin tsugunnawa ta kasa. Aizat ya ce, "Ki bi a hankali Mummy, kar gindin da na ci ya farke saboda kin san ɗinki ne a jikinki." Ni ai yanzu na nutsu Mummy, a hankali zan zira miki burana next time. Kai kada Allah ya maimaita tashin hankalin da na shiga.
Kaina burana ai har zafi ta dinga yi. Wani kallo Nabila ta watsa masa ta watsar da shi. Sai zuba yake kamar an sa masa batir. Yana surutu ya taimaka mata ta yi fitsari da ƙyar sai da ta saki ƙaran azaba. Azabar da take ji ta isa ya taimaka mata ta yi wankan tsarki da na sabulu duk shi ya mata maziya a ce. Ya goge mata jiki ya sake sa mata jallabiyarsa a zaune. Ta fara jero sallolin asuba da azahar duk ko ina ciwo yake mata tana sallar tana ƙwallo. Jikinsa na rawa ya fita falon ba kowa ya haɗo mata tea da farfesun naman kai da na naman sa da na kaji da na naman rago da kayan fruit da abinci kusan kaloli biyar duk Zax ne ya siyo duk ya haɗa a babban tire da drinks da ruwa. Tana share ƙwalla ya isko ta hijabin tana share ƙwalla da hijabin jikinta. Har yanzu kuka kike yi Mommy? Ya faɗi yana ajiye tire. Tashi ki sha tea ki sha magani Mommy, ki daina kukan nan ba zan ƙara ba. Ya faɗi still sai shafo mata ɗoyuka yake. Bigi masa hannu ta yi ta ce ba zan sha ba ban jin yunwa. Cikin masifa da zallar haushinsa ta yi magana. Dama ji take yi kamar za ta fashe. Murmushi Aizar ya yi dama ai ya san ya yi mummunan laifi. Dole zai amsa hukunci ko yaya ne. Wai dan ma ya ga ya kashe bakin girman kan da rashin mutuncin duka. Au, wai haushi na kike ji? Sannu Mommy, a sannu Mommy. Ni fa ba ni na ce ki buɗe min gindi ba. Da kika ji daɗi Mommy ke kika gwale min ɗakin arziki duka. Ni kuma ai kin ga tunda lafiyayye ne ni zakarina na dai full charge baya sauka shine na zirara miki ita. Daɗi ya sa ni kuma na sha'afa na dinga ci. Amma ki haƙuri next time a hankali zan. Kin ganni nan ma wallahi Mommy ina ga kawai ke za ki samin kaciyata da kanki iya inda kike so na tsaya sai in tsaya nan ba zan shiga ba. Baƙin cikin kalamansa ke sa mata saboda takaici da tsoronsa ma ta kasa cewa komai. Kawai duk da kuma ta kuma tsanarsa ko hauka yake yi take yi ba za ta kuma bari ya hau mata gindi ba. Yanzu ma dan Ubangiji ya auna mata kwana gaba ne da sai ta mutu murus. Ɗaya ne caccako mata burinsa har cikin maƙoshinta da ta ji kamar za ta yi amai saboda Allah ya taimake ta ma ita ma ta faɗi a ranta tashi ki sha tea ɗin mana Hajiya Momi mai kamfanonin fadamar daɗi. Ya faɗi yana ɗago ta dole ta ɗago ta tashi zaune da ƙyar. Ta je dama ana ta ji kamar ana cire mata gindi. Ta ajiye sa gefe ta huta da wahalar da take ciki. Wallahi ba zan yafe maka ba na tsane ka. Ta faɗi tana ƙwalla wata azabar ta tsungulo ta ta kasanta. Aizar ya yi murmushi ya ce ni kuma na yafe miki ni fa ko zagina kika yi ba zan ji ba. Ya ƙara shi yana laso mata kan hanci. Ta bige sa haɗe da cewa ce masa Allah ya isa ya Allah ya isa duk na ji na gode. Oya amsa tea ɗin ki sha. Ya faɗi yana ɗauko kofin tea. Ai ba cikinka ba ne nan fa ya haɗa ya ce baki isa ba a nan kuma wallahi ko ki sha tea ɗin nan ki kurɓe ko in buɗe ƙafa kamfanin fadama in kama zirara miki bura. Ya fara ɗebe mata hijabi ta ce ba ni tea ɗin zan sha. Murmushi ya yi ya riga ya gama gigita Momi ta amshi azabar shiga hayyaci. Tsaya dai in baki ya ƙarshe haɗu da kurɓar tea ɗin cikin bakinsa. Ya jawo bakinta ya zuba mata dole ta amsa saboda tsoro da haka ya gama bata tea ɗin yana gumtsi a bakinsa yana sa mata bakinta. Ya ko tsotse mata harshe sosai gashi sai tattaɓa mata nonuwa yake yi duk ciwon da suke mata. Sai da ta ci ta ƙoshi ta sha magunguna kana ta miƙe da ƙyar ta nufi kan gado ta kwanta yanzu ba ta jin zafin kamar da ta taka kwalbar sai azabar da ke gindinta kawai ke amsa kowa. Ki ɗan yi bacci kafin in zo ko sa min gindi naki in taɓa nonon ko na samu natsuwa. Ya faɗi yana cin nasa abinci ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Bata san sanda ta ce dan Allah kai haƙuri Azaba ka bar ni in ji da azabar da nake. Azzai ya ɗago ya kalle ta da mamakin sa ita ce ke ba su haƙuri yau lallai jikin manya.
Marasa kunya ya yi la'asar, ko a haka ma ya gama da ita. Kar ki damu, kar ki ƙara ce min Isaac, ki dinga ce min namijin zuma. Nabila da ke facing ɗinsa ta ji me ya ce, sai da ta maimaita suna a zuciyarta. Ko baki ji ba? Ta yi hanzarin amsa da na ji. Yauwa, in na yi magana a dinga amsawa da wuri, tunda dai ni ne mijin ba ke ce mijin ba. Ki ce namijin zuma in ji. Namijin zuma, Nabila ta faɗi da sauri. Ya yi murmushi, ya ji daɗin suna a harshenta, ya ce ai burana na da daɗi ko? Ta yi shiru, a zuciyarta ta ce tana da azaba dai, mugu azzalumi kawai. A zahiri dai ba bakin magana, ko da yake ba za ki ji daɗin burata yanzu ba, sai na kuma ci za ki ji yadda kaciya ta ke da daɗi. Ta yi shiru, bata ce masa komai ba. Bayan ya gama iskancinsa, ya gama cin abinci, ya kwashe komai ya kai kicin, ya wanke komai, sai murmushi kawai yake. Kana ya dawo ɗakin zuwa lokacin ana ta kiraye kiran sallar la'asar. Ya faɗa bathroom ya yi wankan tsarki saboda duk ya jiƙe da ruwan sha'awa. Kawai buƙatar ta yake ji ta miƙe over kamar ba shi ya gama cinta ba. Daɗin da ya ji shi yake so ya kuma ji ya yi ta ji har ƙarshen rayuwarsa. Ya ɗauro alwala ya fito, ya sake jallabiya, ya kalle ta ya ce tashi mu je ki alwala muyi sallah. Ba musu ta tashi ya riƙe ta, a hankali take takawa. Suka yi sallar la'asar suka idar, ya yi musu addu'a suka shafa, ta miƙe ta nufa bed. Kwanciya kawai ke mata daɗi a rayuwarta. Tana kwanciya shi ma ya taso ya kwanta kusa da ita. Ajiyar zuciyar kwanciyar hankali ta sauke, ya cire mata hijabin jikinta, ya tura hannunsa cikin rigarta, ya kamo kan nononta na dama ya shiga luguguta sai yana nishi nishi kan nonon mugun laushi da shi. Ji yake daman iya dawwama yana luguguta ta. Da ƙyar bacci ya sure ta saboda zafi duka nonuwan take mata, shi kuma ya ƙi barin su su huta. Bayan bacci ya kwashe ta ba jimawa shi ma bacci ya kwashe shi. Wuraren ƙarfe 6:30 suka tashi suka sake yin wanka a toilet ma duk sai da ya biya luguguta ta. Bata taɓa ganin namiji jarbabbe ba kamar Isaac. Ko littafin Hausa bata taɓa ganin mutum irinsa ba. Suka yi sallar magariba, ya sake bata abinci da ya sa za su ya kuma siyo musu. Sai ta yake ya hana za su ya ganta ya mata ya jiki. Ina ai kishinta ya kuma ninkuwa a zuciyarsa. After Isha dai ta dawo ta duba jikinta da sauƙi, ta mata allura, tana shirin fita a ɗakin Isaac ya ce yauwa, zuwa yaushe matata za ta warke? Doctor ta kalli Nabila da yake ya bata baya. Nabila tana doctor alama da hannu ta ce 2 weeks. Doctor ta yi hanzari cewa ina ganin da 2 weeks ko after the way after ta warke. Nan da nan Isaac ya ji bai ji daɗi ba, ya ce wai 2 weeks? Gaskiya a'a, na sha nan da 2 days, in yayi wuta 3 days. Doctor ta ce a ranka ya daɗe, ai ana son ta samu sauƙi sosai. Isaac ya juyo ya kalli Nabila ya ce tab, gaskiya ba zan iya ko one week ba, kawai inda wata dabara a yi mata ko nawa ne sai in ba da, ni ko zai fi miliyan zan biya, amma gaskiya ba zan iya one week ba ni. Dr. Salma ta yi jim tana mamakin Isaac, sai yanzu ta fahimci ashe matarsa ce Nabila da ya faɗi yanzu. Ka yi haƙuri dai ranka ya daɗe. 2 weeks kamar 2 days ne. Cewar Dr. Salma cikin hanzari ya amshe da wallahi ba zan iya ba. Kawai ni dai ki san yadda za ki yi min dabara ko yaya ne sai in dinga yi kafin ta warke. Ni ko kaɗan kaɗan ne sai in dinga sawa ko ban shiga duka ba. Na ji zan haƙura nan da 2 days. Wallahi daɗi na ji sosai, ba zan iya ko 4 days ba. Dr. Salma da mamakinsa ya kulle ta na rashin kunyarsa ta ce to, saboda komai za ta ce ta fuskanci ba zai gane ba, kawai gindi yake so a tasa masa gaba ya ci. Amma tana bacci sosai ko? Dr. Salma ta tambaye su. Isaac ya ce eh, ta yi bacci sosai. Ni da zai yi ma yau ai da sai a bata wani abu ta sha ta daina jin zafi gurin, sai in dan saka a kaɗan. Tana ganin sa a TV shiru shiru, ashe ɗan iska ne. Bayan da za a yi ranka ya daɗe. A dai yi haƙuri. Isaac ya ce to jiki ba laka, shi kawai so yake yi. Dr. Salma ta ce mashi nan da 2 days. Dr. Salma ta fice a ɗakin ya dinga mata godiya, ta fita falo ta tadda za ya rako ta mota. Magana akan ya zai yi da ita, bai ce mata komi ba na har ta shiga mota ta bar gida. Shi ma tashi ya shiga ya bar gida. Isaac kam kwana yayi yana tarairayar ta yana haɗawa da lagudarta. Da ƙyar ta samu ya barta ta yi bacci. Bayan kwana 3 ba ƙaramin kulawa yake bata ba, tana so ta masa maganar komawa ta gida, tana jin tsoro kar ya ce sai nan da
Shekara ɗaya, don haka ta yi shiru da bakinta. Kullum dai cikin lagudarta yake. Kullum two times doctor ɗin ke zuwa yana masa allura, hannunsa ya fara sauƙi ba laifi. Ita kanta Nabila ta fara jin sauƙin zafin da ke ƙasan nata. Tana iya zama kaɗan yanzu akasin da ko zama da ƙyar take yi. Yau kimanin 5 days yana ɗaurewa a kan kar ya kusance ta saboda kullum sai Dr. Salma ta gaya masa. Ƙarfe 11 kwance suke a kan gado sai bacci Nabila ke sheƙawa. Tana sanye da rigar bacci da tunda doctor ta ce ya dinga barinta tana bacci yake barinta tana bacci sosai saboda doctor ta ce masa hakan zai sa ta warke da wuri. Shi kam gogon yana zaune ya zuba mata idanuwa sai kallonta yake yi ɗan sauran raguwar hasken ɗakin. Ko brazier ba ta sa ba sai dai ta sa ya sa shi kuma boxers ɗinsa gajere ne sosai. Yana shafar mata nonuwa ya gangaro zuwa kan cinyoyinta ya shiga sarrafa su kamar mayunwacin da ya shekara 400 bai ci gindi ba. Zumbur ta yi ta tashi jin yana shafar ta, ta miƙe zaune da ƙyar jin ana mata muguwar shafa. Yana shafar kullum amma ta yau ta fi ta kullum. Dan Allah yau ki bari na ci please mommy, ya faɗi muryarsa na rawa ga baki ɗaya ya yanke ya faɗi jin yana maganar jiki ba baki da baki na rawa. Dan Allah dan martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ki haƙuri mommy ki bani. Ya yi hanzarin amshewa da gaskiya ni ma mommy ki tausaya min. Bayan ta ce mishi ya tausaya mata, in ba so kike na mutu ba wallahi na san kin warke kawai reni hankali kike min kullum sai kin dinga yin kamar yanzu aka miki ɗinki. Idanuwan Nabila suka yi narai narai. Ka yi haƙuri dai dan Allah, ta faɗi cikin ƙwalla, so kake ka kashe ni wallahi. A'a ba so nake na kashe ba, ke dai ke son kashe ni wallahi ba zan iya ba na gaji. Ya faɗi yana cire mata rigar jikinta duka. Ya wurgar ƙasa bed ɗin ya kunna hasken ɗakin duk yau kawai ma so yake ya ci ta a haske yana kallonta yana kallonsa. Tana kallonsa yana kallonta. Ya ƙura kayan alatun jikinta da idanuwa. Sha'awarta ta kuma yunƙuro masa duk ya kuma rikicewa so yake ya dangane da gindi. Ya kai hannunsa kan cinyarta ta dama ta riƙe masa hannu ta ƙara fashewa da kuka. Don Allah ka rufa min asiri, ta faɗi da ta ƙara fashewa da kuka. Ki yi haƙuri mommy kaɗan zan sa na miki alƙawari. Iya haƙuri, ki yi haƙuri don Allah. Ya ƙarashe idanuwansa na kallon tsalin tsaɗin nonuwanta wannan nonuwan suna kuma kashe sa da ransa. Yana ƙaunarsa sosai uwa uba kuma da ya ci gindi gaskiya duk yadda zai fayyace daɗin ta ba zai fayyatu ba. Shi in za a bar shi ya dawwama daga sallah sai ya dawo yau wannan ibadar yayi ta cinta ai shi farin ciki fal haka yake so. Cinta da yayi ƙara tada masa masifa yayi wallahi ya kuma haukacewa kanta. A 5 days ɗin nan sam bacci sai aikin bai bacci sai aikin tagumi kallonta kamar maye. Wannan wace iriyar jaraba ce ko dai ƙiyayya me na maka haka kake so ka kashe ni da raina? Nabila ta faɗi tana ƙara fashewa da kuka mai sauti. Ta kuma kamo hannunsa ta riƙe gam cikin hannayenta biyu. Kuka take sosai kai ka ce cewa aka yi miƙo ranki a tafi da shi. To masu saurare na zan dakata a littafin mu na 29 a nan sai mu haɗu a littafi na 30. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.